Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Wani hadarin mota ya sake sababa asarar rayukan mutane 18 a jihar Jigawa ta arewacin Najeriya sakamakon karin motoci guda uku a tsakar garin Dutse. Karan farko babbar matatar man fetur a Ghana ta dawo da aiki wadda za ta riƙa samar da kashi 40 na yawan man da ƙasar ke buƙata a kowace rana. Wasu alkalima sun nuna yadda 'yanci rani fiye da 3,000 suka rasa rayukansu cikin shekarar nan a ƙoƙarin tsallakawa Turai. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. An tabbatar da mutuwar mutane 18 sanadiyar hadarin da ya ritsa da motoci uku a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya a jiya Talata. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar tabbatar da tsaron kan tituna a Najeriya reshen jihar ta Jigawa CRC, Yahya Ibrahim Yahya, ya yi wa wakilin Abdulkadir Haladu ƙarin bayani dangane da yadda wannan lamari ya auku.
Lamarin ya faru a garin Dan Masara da ke karamar hukumar Dutse yayin da motoci guda biyu na golf suke gudu a kan hanya, tayar ɗaya ta fashe, suka tsallaka titi har suka samu wannan tifa da take tafiya, suka yi gaba da gaba, inda mutum 17 a cikin mutum 18 da aka ɗauko a cikin wannan motoci suka rasa rayukansu a nan take. Sai direban tifa da yaran shi da kuma mutum ɗaya a cikin motar suka samu ciwo wanda aka ɗauke su zuwa asibiti. Sannan ɗaya daga cikin guda ukun da aka yi asibiti shi ma Allah ya mishi rasuwa, wanda ya zama kenan mutum 18 ne rayukansu a wannan wuri. Kiran da muke yi ga su al'umma shine gudu har kullum ba shine abu mai fa'ida ba yayin da direba yake tuƙi, tuƙi a nitse da kuma bin doka da oda shine abin da ya dace. Wannan abin da ya faru ya ta'allaka da gudu ne da kuma ganganci wanda ya janyo fashewar taya kuma har suka tsallaka wannan ɓangare na titi suka samu wannan hadari.
To akalla 'yan jarida bakwai ne suka rasa rayukansu a wani hadarin mota da ya faru a kan hanyar Biliri zuwa Kuma na jihar Gombe a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni sun ce hadarin ya faru ne lokacin da tawagar 'yan jaridar ke dawa daga bikin abokin aikinsu da ya gudana a garin Kaltungo. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana cewa babu shirin ja da baya ga sabbin manufofinsa na haraji, kama daga wanda aka fara aiwatarwa da a ranar 26 ga watan Yunin da ya gabata da kuma wanda ake shirin farawa a ranar 1 ga watan Janairun sabuwar shekara. Wata sanarwar da shugaban ya sanya wa hannu da kansa ya ce babu shirin janye harajin domin dama ce gare shi ta gina ƙasa wadda za ta amfanar da jama'a a nan gaba. Kalaman na Tinubu na zuwa a daidai lokacin da kiraye-kiraye ke ci gaba da tsananta daga sassan ƙasar kan yadda sabbin dokokin harajin za su ci gaba da azabtar da jama'a, ganin yadda al'ummar ƙasar musamman masu ƙaramin ƙarfi ke fama da matsi da kuncin rayuwa. Sai dai a cewar Tinubu wajibi ne dukkanin waɗanda abin ya shafa su tabbatar da aiwatar da dokar ta haraji don tattarawa gwamnati kuɗaɗe. An sake buɗe matatar man fetur mallakin gwamnati a ƙasar Ghana wadda ta daina aiki a shekarar 2021 saboda wasu matsaloli da suka dabaibaye ta. An da gina wannan matata ce a shekarun 1960 kafin dawo da ita ƙarƙashin kulawar gwamnati a 1977. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Ganga 28,000 shine abin da wannan matata ke iya fitarwa a rana a halin yanzu, amma gwamnati na fatan ɗaga wannan adadi zuwa ganga 45,000 nan ba da jimawa ba. Sake buɗe matatar na da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin ƙasar Ghana a cewar Kodzo Yawotse, ƙwararre game da sha'anin man fetur a cibiyar Africa Center for Energy Policy a birnin Accra.
Especially by reducing dependence.
Masanin ya ce tabbas sake buɗe matatar zai taimaka wajen rage dogaro da ƙetare don shigar da makamashi a cikin ƙasar. Kuma a 2021 kafin ta daina aiki, matatar na samar da kaso 60 cikin 100 na abin da Ghana ke buƙata a kowace rana.
Supply across the country.
To sai dai la'akari da karuwar buƙatar wannan makamashi, a yau matatar za ta iya samar da abin da bai wuce kaso 40 cikin 100 ba. Kuma muddin ana buƙatar ganin cewa Ghana ta dogara da kanta ta fannin makamashi.
Sai an ɗauki matakan tabbatar da ɗorewar wannan matata, a cewar Kodzo.
We need a commercially disciplined that could fix the problems that caused it to shut down since the takeover by the new government.
Ana buƙatar matata wadda za ta iya tafiyar da ayyukanta cikin kyakkyawan tsari ta fannin iya kasuwanci, wadda kuma za ta iya kaucewa faɗawa a matsalolin da suka yi sanadiyar rufewarta a baya.
Fix the problems that caused it to shut down since the takeover by the new government.
Sai dai daga lokacin da aka sake buɗe ta zuwa yanzu, a gaskiya babu wasu alamun da ke nuni da cewa ana ƙoƙarin ɗorewar ayyukanta.
We do not see any clear signals. We do not see any clear signals that this has been sustainably dealt with.
Taruwar ɗimbin basussuka, tashin farashin ɗanyen mai a duniya, tsadar canji da kuma rashin jagoranci sun kasance daga cikin dalilan rufe matatar a baya. Kurakuran da manazarta ke fatan ganin cewa an kauce musu a nan gaba.